والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka na Masjidin Nur a wannan babban birni na tarayyar Najeriya, Abuja. A gaban waɗannan fuskoki masu albarka, ina mana fatan alkhairi a wannan rana. Ina fatan Allah ya sa mana albarka cikin abin da za mu tattauna a kansa. Mu da za mu yi magana a kai ya shafi kowa da kowa. Na ce kowa da kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Za mu yi magana a kan shakhsiyatul bariza, azamu basharin fil alam, wani mutum fitacce mai matsayi wanda a duniya Allah bai taɓa yin wani ɗan adam mai daraja irinsa ba, shine Muhammadu ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai buƙatar lokaci bayan lokaci a rinƙa yi wa mutane bayanin daraja da matsayi da ɗabi'u da halaye na ƙwarai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka wannan lakca muka sa mata suna Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mubtada ce da khabar. Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. So jaka ce mai faɗi da kaya da yawa a cikinta. Zan yi ta buɗewa ina warwarewa ko kuma kuna karɓa. Wannan bawan Allah shine khairu ahlil ardi nasaba. A duk duniya ba wanda ya kai shi kyakkyawan nasaba alal itlaq, sake ba ƙaidi. Shine yake da nasabar da tafi ta kowa, wadda hatta maƙiya waɗanda ba musulmi ba sun shaida akan wannan matsayi da Allah maɗaukin sarki ya bashi. Mutanensa su suka fi mutanen kowa. An yi annabawa, an yi manzanni da yawan gaske, kuma duk kowane annabi yana da mutanensa. To duka ka haɗe mutanen annabawa da manzannin gabaki ɗaya, babu mutanen da suka kai mutanen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daraja da matsayi. Kamar yadda kuma ƙabilarsa ita ce mafi ɗaukakar ƙabila, shine Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib, har zuwa ƙarshe nasabarsa tana tikewa zuwa ga ɗan Annabi Ibrahim, shine Ismail. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jika ne daga jikin jikokin Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa yake ce da Annabi Ibrahim baban shi ne. Wanda wannan matsayi zai bayyana mana a cikin insha Allah ta'ala tattaunawar da za mu yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo shi a Makka, wannan sanannen gari a duniya, shahararren birni, ba wanda bai san shi ba, da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa ya san garin annabi. Sai ya mai da garin ya zama popular gari, sanannen gari, don kar ma a ce a ina aka haife shi, a yi ta tambaya a kasa gane garin da aka haife shi. Kowa ya san Makka, ko ya faɗe ta da Turanci ko ya faɗe ta da Hausa, Makka ne Makka ce. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara masa hijira daga Makkan ya koma Madina, ya daɗa kafa daula islamiyya, wanda daga nan ne ya yi ta ainihin yaɗa musulunci har ya zo mana nan inda muke, sallallahu alaihi wa sallam. Ya yi rayuwa ta haƙuri ƙwarai da gaske, wanda a tarihi na musulunci ana so musulmi ya rinka karanta tarihin yadda annabi ya rayu a Makka da yadda ya rayu a Madina, don ya koyi haƙuri, don ya koyi juriya.
Don ya koyi mantuwa akan wasu abubuwa da za a iya tunkararsa da shi ko a tunkari addininsa. A matsayinsa na ɗan Makka, iyayensa sanannu, ba baƙi ba, su ne asalin gari, su ne tushe, amma ta kai ga lokacin da aka kore shi a garin Makka, aka hana shi bauta wa Allah, aka hana shi ibada, aka hana shi ya tashi ya ce Allah. Ya ce Allah, aka ce ƙarya yake. Ya ce gaskiya ya zo da shi, aka ce matsafi ne shi. Qalu innahu sahir, sun ce matsafi ne shi, sun ce maƙaryaci ne shi, sun ce kaza. Babu abin da ba su gaya masa ba na ɓatanci. Amma idan kare yana haushi kana kan tafiya, baka waiwaya shi, dan waiwayensa ɓata wa kanka lokaci ne. Yau gashi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai da'awarsa ta kai. Ya yi aure a Makka, ya kuma auri shahararriyar mata, Nana Khadija binti Khuwailid al-Asadiyya, wanda take sananniyar mata ce, kuma mace mai daraja, kuma mace mai matsayi. Allah da hikimarsa da ya zo sa ya fara yin aure, sai ya auri Nana Khadija a matsayin bazawara, kuma ta auri maza guda biyu, ta haihu da su. Yana da shekara 25 ya auri Nana Khadija, ita ma tana da shekara 25 ya aure ta. Wannan shine zancen da ya fi inganci, ba shekara 40 kamar yadda aka yada ba da sauransu. Wai mai hikimar haka? Don a ɗaga darajar zawarawa, a ƙara matsayinsu da kimarsu, sannan kuma don a nuna maka ita wannan duniyar duk abin da ka sani to mai ƙarewa ne, babu wani abu mai tabbata. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Komai mai karewa ne. Kuma Allah ya zo ya bashi dukkan wani matsayi da duk wata mace da zai iya zuwa ya aure ta. Da yawa daga cikin matan da ya aura zuwa suka yi suka ba da kansu gare shi sallallahu alaihi wa sallam. Yana da matsayi, yana da ɗaukaka. Kuma Allah maɗaukin sarki cikin hikima da ya zo ambatan sunan shi Muhammadu, sai ciro shi daga sunansa, kamar yadda ya ce wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Allah ya tsagan masa suna daga sunansa don ya girmama shi. Kenan in kun fahimce ni, mutum ne mai girma, kenan mutum ne mai daraja, mutum ne mai matsayi. Shi dhul arshi mahmudun, shi kuma Muhammadu sunansa Muhammadu. Allah Mahmud, shi kuma Muhammad, duk kusan abin guda ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya yi shi ya zamanto al'uswatul hasana, abin kyakkyawan koyi fi kullil ahwal, a cikin dukkan yanayi, kuma wali kullin nas, ga dukkan mutane gaba ɗaya. Duk ɗan kirki, duk ɗan arziki, duk ɗan mutunci, duk ɗan da ya san ya kamata, to zai sha'awar ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko bai yi koyi da sallarsa ba, ko bai yi koyi da azuminsa ba, to ya yi koyi da kyakkyawar alaƙarsa da mutane, ya yi koyi da tausayinsa, ya yi koyi da jin ƙayinsa, ya yi koyi da taimakonsa, ya yi koyi da tsarin mulkinsa da shugabancinsa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Haƙiƙa kyakkyawan koyi ya kasance gare ku dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama uswa hasana, kyakkyawan koyi, ma'ana ayi yana da ɗabi'u na ƙwarai da za a yi koyi da shi, amma ga wanda yake fatan kuma yake tsammanin gamuwa da Allah lami lafiya da ranar lahira. Wa zakara Allah kasira. Manzon Allah shine shugaba, shine jagora. Manzon Allah yana nan a matsayinsa na malami, wani lokacin ɗan kasuwa, wani lokacin miji, wani lokacin uba, wani lokacin malami, wani lokacin ya fito a ainihin fakiri, wani lokacin ya fito a matsayin mawadaci. Kai, dukkan mutane gaba ɗaya suna da buƙatar sirarsa, su san tarihinsa, su san irin kyawawan ɗabi'u da Allah ya girmama shi sallallahu alaihi wa sallam. Kaɗan daga cikinsu, mutum ne mai girmama mutane. Shi aka ce idan ya zo zai maka magana, to yakan fuskance ka ne ya baka full concentration. Ba a yi masa magana yana sama-sama, a'a, idan zai magana da kai sai juya ya kalle ka gaba ɗaya, komin ƙarancinka, komin rashin wadatarka, komin rashin darajarka, komin rashin matsayinka. Idan takallama au kallama nas, idan zai magana da mutane to yakan fuskanci mutane ga baki ɗaya.
Sannan kuma yana yi wa mutane magana da abin da za su fahimta. Idan ya je inda ba a gane yarensa, to sai ya yi magana ya sa a fassara musu abin da yake nufi. Sannan kuma kullum annabi yana yi wa mutane magana da abin da suke fahimta, suke iya ɗauka. Baya zuwa ya gaya musu abin da hankalinsu ba zai ɗauka ba. Yuhaddithu nas bima ya'rifun. Yana yi wa mutane magana ne da abin da suka sani, kuma yana musu mu'amala bil lutfi war rahma, mu'amala ta hanyar tausasawa da jin ƙai da tausayi, sallallahu alaihi wa sallama. Idan ka zo dangane da abinci, shi kan duk wani abincin da ya sauƙaƙa to abincinsa ne, baya aibanta abinci. Komi aka bashi in zai ci, in ishtahahu akalahu wa illa tarakahu, kamar yadda Imamu Tirmidhi ya rawaito a cikin Shama'il Muhammadiyya. Idan an kawo masa abu, in yana so zai ci, kuma shi baya cewa sai kaza sai kaza. Komi abin da Allah ya hore a lokacin, to shi yake ci, amfani da shi ya wuce wurin. Shimfiɗa, duk abin da ya samu ita ce shimfiɗarsa. Matansa sun ruwaito mana cewa shimfiɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama ciyawa ce, ciyawa ce aka sa aka lulluɓe ta, aka yake kwanciya. Wata rana wata daga cikin matansa ta yi masa shimfiɗa, sai ta samu mayafi, sai ta ninka mayafin gida biyu, gida uku haka, don ya ɗan ji laushi. Sai ya kwanta, sai ya yi bacci mai tsawo. Sai ce, ya aka yau ya kai wannan lokacin haka bai tashi ba? Sai ya duba, sai ga ashe shimfiɗar da aka yi masa ne mai laushi da yawa. Sai ya ware ta, ya ce kar a sake masa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Jama'a, annabar rahama a cikin ciyawa yake kwanciya, ciyawa yake kwanciya. Ina maimaita wannan kalmar don ka san cewa lalle Allah ya maka ni'ima, lalle Allah ya girmama ka, lalle Allah ya baka. Ko da kana ganin cewa bai baka ba, amma wallahi ya baka. Wannan mutumin fa a duk duniya ba wanda ya fi shi, kuma duk duniya ba wanda Allah yake so sama da shi, sallallahu alaihi wa alihi sallam. Duk wanda ya zo masa abokin zamansa ne, ko waye, ko yara, sai ga yana hira da su kamar abokanansa, ko dattijo, ko ƙaramin mutum, ko babban mutum, kowa abokin zamansa ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa takurawa kansa ya nemo abin da babu shi ya ta wahala a rayuwa ba. Shine ake cewa ma takallafa mafqudan, abin da babu shi ya matsanta wa kansa sai ya same shi, baya yi. Kurin abin da ya samu shi yake amfani da shi. Sannan kuma wala radda mawjudan, abin da ya samu kuma baya gullar da shi, baya jefar da shi ya ce baya so, baya aibanta duk abin da Allah ya masa na arziki. Idan ka zo dangane da sirarsa, malaman tarihi, Allah ya musu rahama, sun sifanta mana annabi, ba abin da ba su bari suka bari a cikin sifofinsa. Komai sun yi mana bayani, gangan jikinsa komai, har littattafai aka yi bayani akan Shama'ilul Muhammadiyya, sifofinsa na halitta da sifofinsa na ɗabi'a, har fuskarsa tsage, wato irin yadda yanayin fuskarsa take, tsawonta da faɗinta da siriritanta, duk an gaya mana. Har gashinsa an gaya mana, furfura nawa yake da ita a tsakanin kansa da gemunsa, adadin furfurar kafin ya bar duniya sai da aka irga aka faɗa a cikin hadisi, sallallahu alaihi wasallama. Ya yake wa mutane magana? An gaya mana in ya zo magana yana yi a cikin nutsuwa, yana yi a hankali, yana kuma magana yakan maimaita ta. Da mai rubutu zai rubuta, to zai iya rubuta abin da annabi yake faɗa, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hatta motsa hannunsa da yake yi idan yana magana da an ruwaito mana. Cin abincinsa ya yake ci, an ruwaito mana. In abu ne da zai ɗauka da hannunsa, to da waɗannan hannaye ƙwaya uku yake ci, da wannan babbar yatsa, da wannan manuniya da ta tsakiya, a haka yake ɗauka abinci yake ci, sallallahu alaihi wasallam. Baya cika hannunsa da abinci har tafin hannunsa baya yi, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma yana cin abinci daidai cikinsa, baya cin abinci oba yanda zai iya cutar da gangan jikinsa ko kuma ya cutar da abokin cinsa wanda yake ci tare da shi. Idan ya zo shan ruwa, an gaya mana yana idan zai sha ruwa da yawa yana sha da numfashi uku, ya makwarwa ɗaya. In an ce numfashi ɗaya, zai sha, zai sha iya numfashi sai sauke, sai kuma ya daɗa sha sai sauke, sai ya daɗa sha sai sauke. Wani lokacin yakan wadatu da numfashi ɗaya, wani lokacin da numfashi biyu. Hatta abin hawansa an gaya mana yana hawa jaki, yana hawa alfadari, yana hawa kaza, duk dabbobin da annabi yake hawa da an ruwaito. Har aka ruwaito wata rana ya hau jaki ya yi tutsu da shi ya faɗi har ya ji ciwo, har ake zuwa gida ake gaishe shi.
Sallallahu alaihi wasallama. An gaya mana yana tafiye-tafiye, ga kuma tsarin da yake yi in zai yi tafiya. Saboda adalcinsa, idan zai yi tafiya to yakan yi wa matansa ƙuri'a ne. Adadin matansa gaba ɗaya, ba zuwa yake ya zaɓi amarya ba, ba zuwa yake ya zaɓi wacce ga dama ba, a'a, ƙuri'a yake yi. Ƙuri'a kuma an bar wa mutane su yi ga bisa dukkan yanayin da suka ga za su iya yi. Duk dabarar da za ka yi ta fito da sunan ƙuri'a a musulunci, to ba laifi, za ka iya yin ƙuri'a. Wacce Allah ya sa rabanta ne sai ya ɗauke ta. Da nan nake jawo hankalin mutane waɗanda suke da iyali sama da guda ɗaya, ku ji tsoron Allah akan matanku, ku kyautata mu'amala ga matanku. Kada mutum ya zubar da mutuncinsa a idon iyalinsa. Idan ya zama baka da kima a idon iyalinka, sun sifanta ka da zalunci, sun sifanta ka da kama karya, to ba za ka yi mutunci a idon mutane ba. Mata suna kuka da yawa ƙwarai da gaske dangane da rashin adalcin da ake musu idan an zo tafiye-tafiye. Mutum ne yana yawan tafiye-tafiye ko zai je wani guri, kawai sai ya tsaya ya darje a cikin matansa, sai ya zaɓo wacce zai zaɓa, ya ce kawo fasfot ɗinki, da ke za a tafi. Wallahi wannan zalunci ne, wallahi wannan ba shari'a ba ne, wannan ba addini ba ne, sai dai in duk sun matan sun haɗu sun yadda. Ƙuri'a ake musu. Idan kuma kai ƙuri'a wa guda uku ko guda huɗu, ɗaya ta ci, to next tafiya idan za ka yi, to ita ba ta cikin ƙuri'a. Don kar ka ce sake shigowa a zo a yi da ke. Wataƙila ma ka bata leakage answer, ka ce in kin ga takarda mai ɗan baki-baki a gefe, ita ce answer, ki ɗauka. Kar ka yi haka, ka cire ta a gefe, sai ka yi waɗannan guda uku. In ɗaya ta ci sai ka tafi da saura guda biyu. Idan ka sake zuwa sai ka sake yi waɗannan biyan. In ka sake zuwa ko ba sai ka yi ƙuri'a ba, sai ka tafi da ita. Wani bawan Allah ba shi da lafiya, ya ɗauki cikin matansa yana tafiya. Suka ce, "Alhaji, mu ma muna buƙatar mu je mu ga inda ake gani." "Ba za a je da ku ba." Ya yi ta faɗa, ya ta bala'i. To ba yanda za a yi da shi. Manyan mutane a gidajensu sai abin da Allah ya kurum. Mulki suke bugawa na fitar hankali. Sai dai Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Amma akwai ranar babban mulki, ranar tashi alkiyama, ranar da zaka zo ka yi bayani. Ya ɗauki mata ya tafi da ita, ashe ba shi da lafiya ne, jinya ya shi. Suka tafi suna Allah ya isa, an shiga hakinsu. Insha Allah da ya je can ɗin ya mutu. A hakan ya tafi. Wannan mata idan an tafi da ita, a bata kuɗi, a bata daloli ta je ta yi sayayya, a bata kaza, a bata kaza, a yi komai da ita, tana tare da miji ba tare da haƙƙi ba. Kuma gobe ma an zo ita za a ɗauka. Yaya 'ya'yanka za su ganka da daraja, ka wulaƙanta mahaifiyarsu? Yaya matanka za su ganka da kima, ka nuna kwaɗayinka a fili? So mu gyara wannan gabar, gaba ce ta gyara. Manzo Allah ya ce duk wanda ya yi rashin adalci wa iyalinsa zai tashi ranar tashi alƙiyama wa shiqquhu ma'il, ɓangaren jikinsa a shanye, skeleton zai zama. Shi yasa ko duk wanda ya san ba zai iya adalci ba, wallahi ya haƙura da mata guda ɗaya. Qur'ani ma cewa yi wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Idan kun sani cewa ba za ku yi adalci ba, to ku haƙura da guda ɗaya. Kai guda ɗayan ma ba za ka yi ba, haƙura ka nemi baiwa ka aura, saboda kiyaye hakkin kada ka zalunci wani. ‘Ya'yan kuma an ce kada ku yi zalunci tsakaninsu, ku yi adalci tsakaninsu. Wadda wannan fa kana da iko ka mallake shi, kai ka haife shi, maniyinka ne. Amma manzo Allah ya ce ittaqullah wa'dilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin ‘ya'yanku. Kada a zo a ware ‘ya'yan wance a yi musu hidima, a ware 'ya'yan wance a sai musu filaye, a ba su filaye, a ba su allocations, a yi musu kaza, a yi musu kaza. 'Ya'yan wance kuma tunda ba a yin ta, ba a santa, a batta a ainihin wato wulakanci. Wanda wannan ba daidai ba ne, kamar yadda wasu suke nuna a zahiri, suke nuna zalunci a tsakanin 'ya'yansu. Shi ma wannan yana jawo rashin albarka a gida. Kai haƙuri, duk ɗan da kai ka kuskura ka haife shi, to ya zama ɗanka. Wani ɗansa ya fanɗare masa, ya masa ba daidai ba, yana jin haushinsa, baya jin daɗinsa, sai ya ce in na mutu kar ka yadda ka ci gado na. Sai malami ya ce masa a karmakalla, ai baya cikin hakkinka. In dai ka yadda ka mutu din, to insha Allah ko dukan ka yake yi, wannan ɗan sai ya gaje ka. Duka in duka yake maka kullum, in dai ka riga ka mutu to shikenan. Wai dan a nuna ma intimacy din, wato ala kusanci tsakanin wato ɗa da uban shi. Ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Ita ma gaba ce mai muhimmanci. Wata rana wani sahabi ya ware wani daga cikin 'ya'yansa guda ɗaya, ya ba shi gona. Sai ya zo ya samu matarsa yana murna, ce ai na ba wa wani gona. To matar ta sha sunna, Matar ta yi karatu, ta yi ilimi, almajiran manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam ita ma. Sai ta ce, ka gaya wa annabi? Bata musanta shi cewa abin da kai ba daidai ba ne. Ka gaya wa manzon Allah, ka sa shi a matsayin shaida? Ya ce a'a. Ta ce to maza garzaya ka je ka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka ware ɗanka guda ɗaya ka ba shi gona. Yana zuwa gurin manzon Allah ya ce masa sallallahu alaihi wasallam, ai na bawa ɗana wani gona. Sai manzon Allah ya ce, a kulla waladika nahaltahu, kowane ɗaya daga cikin 'ya'yanka ka ba shi gona? Ku ji karatun nan fa ku fahimce shi. Kowane ɗaya daga cikin 'ya'yanka ka ba shi gona? Sai ce a'a. Sai ce to tashi ka bani guri, fa ashhid ala hadha ghairi, ka je ka yi wani ya maka shaida ba ni ba. A wata riwayar ya ce fa inni la ashhadu ala jawr, ni ba na yin shaidar zalunci. Ashe ba wa ɗa wani abu a fifita wani da akan wani a cikin 'ya'ya, wannan ba adalci ba ne, zalunci ne, kuma shi ma akwai tambaya. So ku kiyaye dangane da 'ya'yanku, mu yi adalci dangane da 'ya'yanmu, mu zauna da su lafiya. Kuma akwai waɗanda suke da ɗabi'a ta fifita 'ya'ya maza akan mata, tunda shi namiji ne sai ga ɓangaren mace 'ya'ya maza ya fi fifita su. Idan zai je wani guri 'ya'yansa maza zai ɗauka, idan zai wani abu zai je sayayya ga wani abu na yara 'ya'yansa maza zai ɗauka. To 'ya'yanka mata fa su kullum an bar su a gida. Wa ya gaya maka? Su ma suna da hakki. Ka ɗauke su ka tafi inda za ka je da su, ka sa su shiga ta shari'a, ka kai su inda za ka kai su. Kuma hidimar da kai wa 'ya'yanka maza su ma dole ne kai musu. Yanzu wani zai gidan miliyan kaza ya ba wa ɗansa na fari saboda ya yi aure. To ɗanka na biyar, na shida, na bakwai, wallahi shi ma yana bin ka bashi. Sai dai ka gina masa ka ce wannan gidan ka zauna a ciki, amma in na mutu yana cikin na gado. Wani ya sai motar miliyan kaza ya ba wani daga cikin yara. To su sauran yaran fa sai a ce ai lokacin su bai zo ba. To in fa suka zo su ma suna da hakkin sai ka ba su wannan abin da ka ba wancan, sai dai ka ba shi a matsayin aro, ko kuma saboda yana maka wata kulawa, ko kuma in yana maka aiki ka sa masa albashi ka biya shi. Wannan in ka ba shi kuɗi sama da yadda kake ba wa kowa, ka ba shi hakkinsa saboda ya yi maka aiki. Amma haka zikau saboda shi ɗanka ne, ka yi masa wata hidimar da baka yi wa sauran 'ya'ya ba, wannan shi ma ana ce da shi jawur, ba daidai ba ne. Musulunci jama'a shine mu yi ƙoƙari mu san me shari'a ta ce mu yi, mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka, sai mu samu zaman lafiya a gidanmu. In baka ba wallahi sai an maka zanga-zanga da yajin juyin mulki ake cewa, ko yajin aiki a gidanka. Annabin Allah Annabi Yusuf da kansa, ka duba wahalar da ya sha a wajen 'yan uwansa saboda soyayya da mahaifinsa ya nuna masa. Duk da wannan shar'u man qablana ne, amma akwai darasi ƙwarai a cikin wannan. Ku riƙe shi a matsayin tsaraba ce ta hanyar tafiya. Mu dawo kan magana Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mutum ne kenan mai adalci. Idan ka zo dangane da abin da ya shafi mu'amalarsa da matansa, Nana Aisha take ce ma ai manzo Allah sallallahu alaihi idan ya shigo gida, kana fi mihnati ahlihi, yana tare da wato hidimomin matan shi. Shine a kicin, shine shara, shine tankaɗe, shine yanka abu. Duk abin da ka sani na mata suna yi a gida, Annabi yana yi wa matan shi. Ina so idan muna buga misalan nan, dan Allah mu rinka kwatanta kanmu a gidajenmu, irin mulkin da muke bugawa a gidajenmu. Masha Allah tabarakallah. Mutum ne mai wasa da yara. Aka ce da an kira sallah sai maza maza ya wanke hannunsa, sai runtuma ya tafi masallaci. Kenan kaga yana kula da me? Hakkin iyali, da ɗaukewa iyali nauyi, da ɗaukewa iyali kewa, da taimakawa ainihin wato ba ni sunan shi iyalansa. Baya sakaci. Haka aka ce a matsayinsa na shugaban al'umma fa, ba shugaban ƙasa ba, ba shugaban jiha ba, ba shugaban local government ba, shugaba na ƙasa ga baki ɗaya. Amma wallahi kullum kwanan duniya sai ya bi ɗakin matansa ya gaishe su min gairi masis, ba tare da ya kusance su kusanta ta jima'i ba. Mata tara a lokaci guda. Wancan kuna lafiya, ya gajiya, ya gida, ya zauna a wurinta yan mintuna ya tafi. Kuna lafiya, ya gajiya, ya kaza da sauransu. Ba irin kai ba. Iyalinka tana kuka da kai, masinjanka ya fi iyalinka kusanci da kai. Akwai mutanen da tsakani da Allah rayuwar da suke da iyalansu, wallahi akwai tausayawa a kan kansu kafin ma iyalan, saboda ba su da lokacin iyalan nasu, ba su da lokacin hira da su, ba su da lokacin tattauna da su. Kawai dai sun rufe dai sun ce sun yi aure, amma iyalansu ba su samun ni'imar da mata ya kamata ta samu a shari'ance. Kana da lokacin hira da kowa fa, za ka je ofis ka zauna ka yi awa 5, 6, 7, 8, ka dawo musu a gajiye. Amma idan ka zo ranka a ɓace, Da fada za ka shigo, kira kake kana fada, ba a ganin haƙorinka, babu alamar tausayi da sakin fuska. Idan ka dawo gida, yara kowa zuwa yake makale gindin kujera, ai baba ya dawo. Kai da ake so idan baba ya dawo a zo da gudu a tare ka, a buɗe maka mota, a karɓi abin da ka zo da shi. Matanka suna lale marhaba da kai, ‘ya'yanka suna lale marhaba da kai, amma sai zama kana da kaswa, kana da ƙeƙasa, kana da bushewar hali. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Allah ce fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Annabi kansa Allah ya ce masa da kana da kakkausar mu'amala, baka da haƙuri, baka da lafazi mai kyau, baka da mu'amala mai kyau, da mutane sai sun baje, ba za su zauna kusa da kai ba. Dan ɗan adam kullum yana son mu'amala mai daɗi. To yaya iyalinka kullum suna kuka da kai, har ka ga yaro yana Allah Allah ka kwanta, ka kwanta saboda ya samu sauƙin sha'ani, a raba masa ɗan abin da ka tafi ka bari. Kaga wannan rayuwar ba ta daidai ba. Ku tsaya ku ji daɗi da iyalanku da matanku da 'ya'yanku. Mutum ya shiga gida ya kafa wata gwamnati ta musamman, 'ya'yanka su more ka, su ci ainihin wato moriyarka. Wallahi akwai ɗan da ya zo ya same ni yake gaya mu irin wannan, ya ce babansa wani ne, ya ce amma wallahi malam ban isa in tunkare shi ko gaishe shi ba na iya zuwa ne. Ya ce duk bukatunmu sai ya ce a je a samu wani a ofis, wane yaransa ko wane sakatarensa ko wane wani ƙanin matarsa, shi za ku je ku gaya bukatunku. Duk wanda yake buƙatar wani abu ya je gaya mai, kar a zo a tunkare ni. Idan matansa suna da buƙata sai dai a yi wakilta wani. Wannan wace irin rayuwa ce dan Allah? Ya ce idan ka ga mun gan shi to sai dai in ya zo fitowa mu ɗaga masa hannu. Wannan ba gwamnati ce mai daɗi ba a gidan mutane. So ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara. An ruwaito mana halin manzon Allah a cikin mu'amalolinsa da iyalinsa Ummul Mu'minin. Yana cin abinci da iyalansa, yana wanka da iyalansa, kuma yana raba musu kwana na adalci. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a karan kansa Allah ya bashi dama ya iya yin shekara guda a ɗakin mace ɗaya in ya ga dama. Shekara guda in ya ga dama kuma ya raba. Allah ya ce da shi turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk. In ka ga dama ka jinkirtar da wanda ka ga dama a cikin su, ka ɗauki lokaci mai tsawo baka je wajen ta ba, ka tare a wajen wata. Shi Annabi a karan kansa wannan khususiyarsa ne. Kar wani ya zo ya ce a ga wata sunna an samu, a'a wannan ya shafi Annabi ne shi kadai, ya zaɓi wacce ya ga dama. Amma duk da haka wallahi malam raba musu kwana yake. Kuma duk da haka hali irin na mata malam ba a ƙyale shi ba a hakan, dan a nuna maka ɗabi'ar mace sai ka yi haƙuri da ita. Wata rana Annabi sallallahu alaihi cikin dare yana ɗakin Nana Aisha, sai ya tashi ya ja jiki sai ya fita. Nana Aisha ta ce ina kallonsa, sai abin namu na mata sai kama ni kishi. Ta ce sai na ji a raina ko ɗakin wata ya tafi. Ku ji wannan hadisin jama'a, manzon Allah ne Muhammadu bin Abdullah ya tashi da daddare zai je wani wuri, sai take cewa ko wani wurin za shi ɗakin matarsa. Sai na bi shi, yana tafiya ina bin sa, sai na ga ya fita ya bar gida, sai na ga bai tsaya ko ina ba sai makabartar Baqi'a, Baqi'ul Gharqadi. Ashe tafiya ya ƙarfe 2 ƙarfe 3 ya je ziyara ya gaida matattu ya musu addu'a. Ta ce na ga ya tsaya, ya tsaya tsawilan ya yi addu'a, ya roƙan musu Allah, kawai sai ya juyo, ba abin da ya yi in ban da wannan ba. Ya juyo ya tafi, da ya juyo ni ma sai na juya, ina sauri dan ya dawo ya tarar da ni a shimfiɗa ta yadda ya tafi ya banne. Ashe Annabi da yake tahowa ya hango duhun mutum a gaban shi, har ya shiga gida ya ga an shiga gida. Yana zuwa sai ya ɗauki hannunsa sai ya sa a ƙirjinta haka, sai ya ji dak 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 dak. Ko bai yi mata magana ba ya san cewa mai ta san cewa an gane mai ta yi. Hali irin na mata, to sai kai haƙuri kai ma. Shi yasa hularka idan ka saka a lokacin da ka fito ga ɗakin amarya an ɗauki hotonka, lokacin da ka zo ɗakin uwar gida da ya ka zo. Akwai wata da ta zo ta kawo fatawa gurin wani malami, aikin banza aikin wofi, an mai da mu ba komai ba, wulaƙanci. Wallahi tallahi idan ɗakin amarya ke hularsa a goshinta take, ni ko ranar da ya zo fitowa haka na ganta hularta ya karkato da ita, an rena mun arziki kaza kaza. Aka ce Alhaji ya aka yi haka? Ya ce wallahi tallahi ni ban ma san hular ma na take abin nan ba, ya haƙuri, Allah ba da haƙuri, Allah kai zuciya nesa. Kenan ana kallon ku hatta hulunan ku. Malam bari in gaya maka, Ko kyamara bata kai mace sa ido ba. Kyamarar gidanka, CCTV ta gidanka bata kai matarka ba, dan za ta gano abin da wannan kyamara bata gano ba. Kurin haƙuri suke da mu. So ku yi wa matanku adalci, ku kyautata musu. Kuma ɗabi'ar su ne, kar kai faɗa da matarka saboda tana da irin kishi, zan sake ki, zan sallame ki, ni ba za a mun. To haka Allah ya riga ya yi ta. Nana Aisha, duba imani irin na Nana Aisha, duba takawa irin na Nana Aisha, duba kaza irin na Nana Aisha, duba ilimi irin na Nana Aisha. Amma cewa ta ana imra'atun ghayur, ni mace ce mai kishi. Ta ce kishi na hadda matattu nake yi. Nana Khadija ba ta bar duniya ba? Annabi sallallahu alaihi wasallama irin mu'amalarsa a gida ya wata rana baya mantawa da hatta matansa da suka rasu, kuma shi baya mantawa da mutunci da aka masa. Duk ɗan mutunci in an masa mutunci baya mantawa. Da haka idan aka zo wata rana aka yanka dabba, sai ya ce a kai wa ƙawayen Khadija, a kai wancan gidan ƙawar Khadija, ba fa iyayen Khadija ba, ba dangin ƙawayen Khadija. A bayar, a bayar, a bayar, a bayar. Abin nan ya kunci na Aisha. Kullum annabi in ya zo gida sai rinka magana Khadija, Khadija, Khadija. Sai na Aisha take cewa wai me yasa ka damu da wata macen da kad halakat, ta riga ta rasu, ta mutu, kuma Allah ya canja maka wacce ta fita. Malam, ka duba a matsayinsa na shugaban ƙasa, a matsayinsa na jagora, a matsayinsa na shugaban al'umma, ka duba inda matarsa ta yi attacking ɗinsa. Ina so ku fahimci wannan karatun don mu zama masu haƙuri da iyalinmu. Yar ƙaramar yarinya ya shekara 17 da ka je ka auro ta, sai ta gigita ka a gidanka, ta fitar da kai daga hayyacinka, ko baka gane ba yaranka sun gane. Ta ce me yasa ka damu da wannan? Sai annabi ya ce wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba, wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba, wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba. Daga nan Nana Aisha sai ce shiru, ta yi laƙwas, bata sake cewa komai ba. Kenan anan kai ma ba laifi a gida in aka dan girgiza ka, kai ma ka dan girgiza su wani lokacin don su gyara zaman su, wannan ba laifi bane ba. Kuna tare da ni? An ruwaito manzon Allah, an ruwaito mana irin wasa da yake da matan shi, dan mu gane wannan dan adam din abun koyi ne sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne mai wasa da iyalinsa. Aka ce Nana Aisha ta ce an ruwaito har guje-guje suke a gidansu, guje-guje kara'is shugaba. Ya ce sai mu tsera, ta ce sai mu tsera daga nan gurin zuwa can, wani lokacin na wuce shi, wani lokacin ya wuce ni. Da ina wuce shi, daga baya zo yana wuce ni. Sai ce hadihi bitilka, da mun yi tsere kin wuce ni, yanzu kuma na zo ina wuce ki. A farko farko in sun yi tseren ita ce a gaba, tunda yarinya ce karama, shekara 9. Duka duka annabi ya bar duniya na Aisha tana shekara 18. Kaga yarinya ce karama, da haka tana da yarintarta sai ta abin nan. To amma da ta zauna a gidan miji, tunda dole in mace ta zauna a gidan miji za ta canja, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokacin yazo sai wuce ta, sai ce to gashi. Wai me yasa, wai me hikimar ruwaito mana wannan hadisin? Wai imani zai kara mana? Wai takawa zai kara mana? Don a koya mana human relation mai kyau tsakaninka da matanka. Kenan ba laifi bane idan ka kori yara ka ce kai kowa ya kama gabansa, buɗe mana nan gurin mu dan abin nan. Ba laifi bane, ba laifi bane, sai ka huta. Malam, hawan jini ya damu mutane, damuwa ta damu mutane, mutum yana buƙatar ya samu wato kwanciyar hankali. Wani in ya je majalisa kawai ya zauna yayi dariya, aka yi wasa dariya, sai ya bacci mai daɗi. Amma idan ka zauna humum, damuwa ya ta accumulating, yana ta haɗuwa a kanka, to dole ka rinka samarwa kanka hanyar da za ka rinka hutawa da 'ya'yanka, hutawa da matanka. Haka yaro ƙarami an ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi yana masa wasa, sai ya ɗebi ruwa a baki ya fesa wa yaro, irin yadda ake wa yara. Ka san yaro in ka watsa masa ruwa zai abin dariya haka, to yana irin wannan sallallahu alaihi wasallam. Akwai yaro da yake zuwa da tsuntsu wajensa, wata rana sai ya zo babu tsuntsun, manzo Allah yake cewa ya Aba Umair ma fa'ala an-nughair. Wani hadisi ne malamai suka yi dogon shirri a kansa. Ya mai tsuntsu, ina dan tsuntsunka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai mizah. In aka ce idan sahabbai suka zo yan wanda suke ƙauye suna so su gane waye shi, ba sa iya gane shi a cikin mutane malam. Sukan tarar da shi a tsakiyar sahabbai, ya yi wasa da wancan, ya yi dariya da wannan, a yi raha da wannan, ya tashi miƙe da wannan, a yi kaza, a yi kaza da wannan. Sai su zo suna tambaya wai ina manzon Allah, ina manzon Allah? Sai a ce kaga wancan gashi can shine ai. Wani ya zo shi bai yadda ba, ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da mayafinsa haka. To a nan bayan kafadarsa haka, nan tsakanin kafadarsa akwai tambari na annabta, an rubuta Muhammadur Rasulullah. Malam, ba da biro bane, Ba kuma printing aka yi ba, haka fatar jikin take. Muhammadu Rasulullah. Ba kuna da Muhammadu Rasulullah ba a cikin masallacin nan? To haka yake a damɓare a nan a ainihin bayansa. Wannan mutumin da ya zo kawai sai ya dabara, kamar suna gaisa, sai ya fuzge ɗan mayafin, sai mayafin sai ya faɗi, sai ya ga wannan tambarin, wai dan ya samu kwanciyar hankali cewa shi annabin ne wannan. Kawai sai ya ga wannan tambarin, sai annabi ya juya ya gan shi, sai ya dariya, ya ce na san me ya kawo ka, kuma na san me kake nema. Malam, duba mizah, duba wasa da sakin fuska da mutane. Sannan malaman nan Allah musu rahama, babu abin da ba su yi bayani ba akan sifar wannan bawan Allah. Komai nasa da ya shafi rayuwarsa ba abin da aka ɓoye. Wani ya ce la ta'ridanna li dhikrina ma'a dhikrihim laysa sahihu idha masha kal muqa'adi. Yace in ana ambatan mutane, manyan mutane, kar ku ambace mu mu. Ai subhanallah, lafiyayye mai tafiya ba daidai yake da wanda yake zaune a ƙasa ba. Ai da bambanci da mai tafiya da wanda yake gurgu a zaune a ƙasa. So manzon Allah matsayinsa da darajarsa ya wuce tunanin duk wani ɗan adam da mace ta tsuguna ta haife shi. Ba a yi wannan mutumin zai yi da annabi, zai kama da annabi. Ka Ahmada lam yunsha wala huwa yunsha'u, in ji mai ishiriniya. Yace kamar Ahmadu, kamar Muhammadu ba a taɓa yin sa ba. Mace ba ta taɓa tsugunawa ta yi naƙuda ta haifi wani mutum irin manzon Allah ba. Wala huwa yunsha'u, kuma ba za a taɓa yi ba har duniya ta naɗe gaba ɗaya. Ba za a taɓa yin wani mutum mai daraja irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya ɗaukaka darajarsa. Babu wani mutum da yake da kima da mansibi da matsayi irin nasa sallallahu alaihi wasallama. Mansibul qudwa, mansibul uswa, wajen ya zama abun koyi alaihi salatu wassalam. Shi fa malam komai nasa abun koyi ne. Duk abin da ka gani masha Allah na tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abun koyi ne, sai dai abin da Allah ya keɓance shi da ainihin wato a shari'a. Allah ya ce ya yi koyi da dukkan annabawa da manzanni da suka gabata, kai koyi da shi. Allah ce ula'ika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi, su ne waɗanda Allah ya shiryar da su, to lalle ka yi aiki da shiryar su. A nan gurin ka nutsu, an ce ya yi koyi da shiryar annabawa da manzannin da suka gabata. Kai watakila a calculation ɗinka sai ka ɗauka, kenan sun fi shi ne tun da aka ce ya yi koyi da su, sun fi shi ne. Mu a iya tunaninmu an ce kai koyi da wane, to kenan wane yana gaba da kai a wannan abin da aka ce kai koyi da shi. To shi a sha'anin manzan Allah kuma ba haka ba ne. Abin da ya faru shine dukkan wani annabi da manzo Allah ya cika shi da sifofi na kamal, sifofi na cika, ɗabi'u na ƙwarai, halaye na ƙwarai. Allah ya zo ya yi su suka zo gaba ɗaya, kuma annabi ya ce gaba ɗaya ya koyi da su. Ya yi koyi da su ko bai koyi da su ba? To shi ga nasa sifar shi kaɗai, sannan kuma ya haɗo da duk sifofin annabawan da manzannin gaba ɗaya, duk ya haɗe a kansa. Kaga ba wanda ya kai ya shi kenan. Yana da sifar wancan annabin, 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 kuma ga nasa. Kaga ya zamanto me? Ya haɗa ɗabi'u da halaye na ƙwarai na dukkan sauran annabawa da manzanni sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ya bashi sifatul kamali da nu'utul jamali. Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana cewa mu koyi da shi a ko'ina, kamar yadda muka karanta aya a daga cikin ayoyin Alkur'ani. Idan ka dubi aiko shi da Allah ya yi, tausayi da jin ƙai da ke tattare da aiko shi da aka yi, Allah ya turo shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai shaida ne, mai bishara ne, mai gargaɗi ne, mai wa'azi ne, mai tarbiya ne, mai haƙurƙurtarwa ne, mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne, mai tarin yawa. Inna arsalnaka shahidan, Allah ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira wa la tuti'il kafirina wal munafiqina wa da'a adahum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Allah ya ce mun aiko ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai shaida, mai bushara, mai gargaɗi, mai fada, mai jan kunne, kuma mai wa'azi zuwa ga Allah. Kuma kai din fitila ne. Manzo Allah, Allah ya sifanta shi ya zama sirajan munira, kuma mai bushara ne ga muminai cewa suna da babban lada mai falalan gaske a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace kada kai da'a wa kafirai, kada kai da'a wa munafukai, kuma ka rabu da su da cutarwar da suke maka, ka dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala, lalle Allah shine wakilinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innama ana rahmatun muhda, Ni fa rahama ce da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baku. Annabi rahama ne ga kowa. Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu turo ka ba face rahama ne da tausayi lil alamina. Kun san ma'ana wannan ayar? Rahmatan lil alamin, ba a ce rahmatan lil mu'minina ba, ba a ce rahmatan lil muslimina ba, ba a ce rahmatan lil kaza ba, rahmatan lil alamin. In an ce al'alam a larabci, duk wanda ba Allah ba shine alam. Duk abin da ba Allah ba, duk wata halitta, in dai wani abu ne ka'ini da ya kasance a bayan ƙasa, da dutse da itace da mutane da aljanu da musulmi da kafirai da manya da ƙanana da aljanu da mala'iku da duk wanda ba Allah ba sunansa alam. To annabi Allah ya turo shi ya zamanto tausayi ne da jin kai ga dukkan halittun nan gaba ɗaya. Har da Emmanuel Macron, shi ma annabi sallallahu alaihi wasallama tausayi, zuwan annabi rahama ce a gare shi. Shi yasa aka ce al'ummar gabaki ɗaya ta duniya gaba ɗaya ummatu Muhammadin ne, amma an raba ta gida biyu. Akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba. Akwai al'umma wacce take da'awa yake mata, kenan duk al'ummar duniya gabaki ɗaya annabi yana musu da'awa, ma'ana mai wa'azi ne a gare su, don ku wa'azinsa ya isa ga kowa sai dai ya ƙibi. Akwai kuma ummatul ijaba, al'ummar da ta karɓi da'awar, su ne musulmi da muminai gabaki ɗaya. So ashe manzon Allah rahama ce ga al'umma gabaki ɗaya. Arhamul khalqi wa arfa'ahum, shi yafi rahama, shi yafi ɗaukaka, kuma shi yafi kowa tausayi, kuma shi yafi kowa girma. Shine aka ce da shi a'zamul khalqi. A duk duniya babu wani girma da matsayi da daraja. Girma in an cewa ne azim ne, to babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zo fasaha, ya fi kowa fasaha, shi ya fi kowa iya zance. Allah ya bashi jawami'ul kalimi, sai ya faɗi kalma guda ɗaya amma tana da ma'ana dubu. Allah karim. Kalma ɗaya, sentence ɗaya zai faɗa, sai a yi volumes na littattafai akan magana annabi guda ɗaya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yanzu yanzu in zai faɗi magana ba sai ya dogon zance ba, kawai kalma ɗaya zai faɗa, yana faɗa kawai za a gane. Idan ka zo haƙuri, shi ya fi kowa juriya da haƙuri a rayuwa, ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri. Duk za mu zo mu buga misali akan haƙurinsa. Shi ya fi kowa gaskiya, shi ya fi kowa cika alƙawari, shi ya fi kowa sakayya da tukunci. An yi bincike a duniya, babu wanda in an masa mutunci yake tukunci sama da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har so suke yi su kawo masa kyauta, saboda in sun kawo to zai ninki, kuma shi ya fi kowa kyauta. Ajwadun nas yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr, yana ba da kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Wata rana wani ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi yana neman tallafi da agaji. Annabi ya ce mai ga raƙuma nan, kora daga nan zuwa can gaba ɗaya, garke guda, ya ce kora ka tafi da su ƙauyenku. Mutumin nan malam da kyautar ta mai nauyi, ya ce kada ya mana izgilanci. Wai annabi yake ga kar a mai izgilanci. Ya ce ba izgilanci nake ma, kyauta na baka, ɗebe ka tafi da shi. Ya kora raƙuman nan, ji yake za a kira shi a ce kai dawo. Sahabbai malam suka zuba ido suna kallo. Ai malam yana komawa garin su ya ce kai jama'a, kowa ya musulunta. Yace na dawo daga wurin mutumin da baya jin tsoron talauci, baya tsoron talauci, haka yake bayarwa. Yau malam layyafa zai zo yanka layyafa, sai ya yanka raƙumi 100 layya a matsayinsa wanda yake kwana a gidansa wani lokacin yayi wata 2 ba a yi abinci ba, amma cikin abin da Allah ya hore masa sai ya yanka raƙumi 100. Kai ka taɓa yanka rago 100? Ka taɓa yanka 50? Wai mu yanzu gani muke burgewa ne kai ka samu wani katon rago mai katon ƙaho guda ɗaya ka yanka. Yanka 1000, kowa ya zo ya ci nama. Ka raba ragunan layya duk ƙasar nan gaba ɗaya a cikin abin da Allah ya hore maka. Dan Allah wannan sunnar wani attajiri ko wani mai hali ya ɗabbaƙa mana ita. Wata rana a zo layya ya jera raƙuma 100 ya ce a zo a yi ta yanka. Malam annabi da ya zo yankan ya yanka, ya yanka, ya yanka, ya gaji, sai ce Ali bin Abi Talib ƙarisa kawai. Malam an ci nama a wannan shekarar malam. Ya ce na yi wa kaina layya kuma duk al'ummata na mata layya. Ya ce daga nan har kiyama ta tashi. Wannan ababi na kyauta kenan. Sallallahu alaihi wa sallam. Malam bayarwa ke idan ya zo fa ɗauka abu zai bayar baya irgawa. Duk abin da ya zo ɗauka baya zai bayar, shi baya irgawa. Dumbuza kawai ke sai ɗauka ya baka kawai. Alaihi salatu wassalam. Haka suke rayu da shi. Yasa malam a duniya Abu Sufyan yake cewa bai taɓa gan mutumin da ɗan adam yake ƙaunarsa irin manzon Allah ba, saboda komai shi ya wuce mutane malam, a gaba yake da mutane sallallahu alaihi wa sallama. Ya ba su su ci su ƙoshi, shi kuma ya je gida bai da shi. An sha zuwa ya zo gidansa ya ce akwai abinci, sai su ce babu, sai ce inni idan sa'imun, to ni ina azumi yanzu. Ya zo babu abinci a gidansa ya ce azumi yake yi. Amma duk da haka akwai Ahlus suffa kuma, su Abu Huraira, wanda suke rayuwa a masallacin Annabi kawai, su suke zaune kawai, ba gida, ba mata, ba uwa, ba uba, ba gona, ba arziki, ba kasuwa, ba komai. Su kuma jira suke yi kawai in Annabi Allah ya bashi, shi ma ya tsakura ya basu. Shi baya cin abinci shi kadai. Malam, an ruwaito mana cewa kwanan cin abincin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta Yahudu da Nasara sukan zo su zauna su ci abinci da shi. Shi bayarwa yake, kuma shi in ya zo kyautarsa baya ware wai wani musulmi ne ko ba musulmi ba, kowa in ta kama kawai bayarwa yake, alaihi salatu wassalam. Shi ne wanda ya fi kowa ba da kariya wa sahabbansa sallallahu alaihi wa sallama, kuma shi ya fi kowa misalta abin da Allah ya umarce shi da ya aikata sallallahu alaihi wa sallama. Sifofinsa suna cike, wato ɗabi'unsa a cike suke da halaye na koyi. Idan ka zo dangane da Ƙur'ani, Nana Aisha take cewa idan kana so ka gane halin manzo Allah to karanta Alƙur'ani. Wa kana khuluquhul Qur'anu, ɗabi'arsa Ƙur'ani ce gaba ɗaya. Allah ya bashi sifofi maɗaukaka, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan ɗabi'a, hali mai kyau kuma shi mai girma. Shi manzo Allah shine Allah ya rufe manzanni gabaki ɗaya da shi. Duk an yi ta turo annabawa da manzanni, sun zo sun yi ta zamaninsu da lokacinsu, shi kuma shine na ƙarshe. Khatamallahu bihi rusula. Sannan littafinsa shine littafin ƙarshe na Ƙur'ani. Akwai littafai suhufi Ibrahim wa Musa da sauran littafai na annabawa. Da Ƙur'ani ya zo sai zama muhaiminan alai, ya rufe kowane littafi gabaki ɗaya. Mu'jizarsa ita ce tabbatacciyar mu'jiza. Allah ya bashi mu'jiza Alƙur'ani. Wannan Ƙur'ani izu 60 har duniya ta tashi za a yi ta karantawa, ana haddacewa, ana riƙewa, ana aiki da shi, kuma duka gaba ɗaya manzon Allah ne karɓo daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa shi yafi kowa cancantar ya yi masa gori idan ya yi masa, amma baya yi, alaihi salatu wassalam. Al'ummarsa ita ce mafi alherin al'umma. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Ku al'umman manzon Allah ku ne mafiya alheri, haka Allah ya ce. Ku kuka fi kowa, ko da ba a son ku, ko da ana take ku, ko da ana zagin ku, ko da ana ɓata ku, ko da ana cin mutuncin ku, ko da ana blackmailing na addinin ku. Kuntum khaira umma, ku ne mafiya alheri a cikin al'umma. Kun samu falala ne da matsayi saboda kusancin ku da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa manzon Allah ya zama hujja ne akan ɗan adam da mutane gabaki ɗaya. Za a tambayi aljanu ranar tashin alkiyama, kun yi aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi? Za a tambayi mutane, kun yi aiki da abin da manzon Allah ya zo da shi? Wa in sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin. Ashe annabin ba na mutane kaɗai ba ne ba, na thaqalaini ne, aljinnu wal ins. Wa'azi Qur'ani ya zo yana karantawa, aljanu suka saurari Qur'ani, suka ɗauki wannan da'awa, suka shiga suna yaɗawa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. So ashe Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo shi ya zamanto manzo ne ga mutane, manzo ne ga aljanu ga baki ɗaya. Kuma shine mutum na farko da kabari zai fara buɗewa ranar tashin alkiyama. In kowa ya mutu, Allah zai tashi kiyama. Shi ce ana awwal man yanshaqqu anhu alqabr, ni ne mutum na farko da zan fara fitowa. Ka duba abin mamaki, shine na ƙarshe a cikin annabawa, al'ummarsa ita ce ta ƙarshe cikin al'ummomi. Amma idan Allah ya tashi alƙiyama gaba ɗaya ana hura ƙaho, wanda zai fara fitowa a duniya, ma'ana mutuwar da aka yi a duniya, a lahira wanda zai fara fitowa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abu na biyu, ba wanda zai fara shiga aljanna sai shi. Kowa zai tsaya a gefe sai ya fara shiga aljanna, ƙamshinta ya buge shi, sannan kowa sauran mutane, annabawa da manzannin Allah su shigo.
Kuma ba wannan kaɗai ba, idan an zo yin hisabi, mun karanta a hadithu shafa'a, duk annabawan nan na Allah da manzannin Allah gaba ɗaya za su haɗu a filin tashin alƙiyama. Mutane kowa za a yi ta kaiwa kuka, ana cewa a lokacin mutane za su nemi su haɗa kansu su sanya za a yi. A lokacin malam aka ce Allah ya fushi da mutane irin fushin da bai taɓa yi da su ba. An yi banza da mutane malam, kowa ya shiga uku, ba san yadda za a yi ba. Allah ya sauko da rana ta yi ƙasa bai fi mil 1 ba, tana fasa ƙwaƙwalen mutane. Wani gumi annabi ya ce iya gwiwansa idansa, wani iya gwiwa, wani iya ƙugu, wani yanda ka san mutum ya shiga cikin ruwa yana linƙaya, to haka mutane za su rinka linƙaya ran tashin kiyama a cikin gumi, a cikin gumi. Kowa ya shiga uku. Wani ya ce aljamahu iljama, gumi ya masa linzami. Wanda suka fi kowa dogon wuya ran tashin alkiyama ladanai. Shi kuma falalan ladani kenan, shi kam wuyansa dogo ne, gumin nan ba zai shanye shi ba, saboda ya yi ta kiran sallah a duniya yana Allah, wannan Allahu akbar da yake yi, Allah zai girmama shi da bashi wuya mai tsawo, kuma kwalliya ce tsawon wuya ranar tashin alkiyama. Za su ce duk gurin annaba za a je ana neman alfarma. To wannan shine ashe a lahira ma ana neman alfarma. Muna neman alfarma a wurin ku, ku roƙan mana Allah ya ko annabawan Allah, Allah ya mana hisabi. A lokacin so ake faɗan wuta ya tafi wuta, ɗan aljanna ya tafi, kowa ma a sallame shi kawai, an gaji da tsayuwa. Kowa zai ce bai zai iya ba, sai a ce kowa sai nuna ya ce a tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ash-shafa'atul uzma da ake cewa. Idan an zo wajensa sai ce ana laha, ana laha, ana laha, ni na cancanta ne wannan ceto, ni na cancanta. A riwaya aka ce zai kafa goshinsa a ƙasa, zai yi wa Allah kirarin da bai taɓa yi wa Allah ba, zai gaya wa Allah wasu kalmomin da bai taɓa gaya wa Allah ba. Allah zai ce da shi daga kanka, sal tu'ta washfa'tu shaffa, roƙi za a baka, nemi ceto za a baka ceto. Zai ce ya Ubangiji muna roƙonka ka yi wa mutane hisabi, kowa ya san matsayinsa. A zo a yi wa mutane hisabi, Allah a yi haƙuri. To a lokacin ne Allah zai ce mala'iku ku ɗebo su kelai, ku ɗauko ma'aunai. Jama'a ba zai yi a tada ikiyama ba sai an yi lissafi. Kun sani a duniya ko ma'aikatan ku za a turo muku auditors, tashin hankali kuke shiga kuna raba addu'a a masallatai ko? Ai za a zo a mana audit. To akwai babban audit yawmul qiyama. Audit a kanka, audit akan ƴaƴanka, akan matanka, akan iyalinka, akan ofishinka, akan ma'aikatarka, akan shugabancinka, akan wane ne, akan komai. Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi sai mun tambayi waɗanda aka aiko manzanni zuwa gare su, kuma wallahi sai mun tambayi su ma manzannin. Har annabawan ba za a basu ba. Annabi Isa Allah zai buga misali da shi, ya ce ya Isa a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Ya Isa, kai ne kace wa mutane a duniya su riƙe ka da mahaifiyarka ku ne alloli ba Allah ba? Kace kai Allah ne, kace Maryam ma Allah ce? Malam wannan a filin kiyama Allah zai tambayi Annabi Isa a gaban mutane. A anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Annabi Isa zai ce qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Ya Ubangiji, ya Ubangiji, ban isa ba, ban isa ba, ban gaya musu wannan ba. Subhanak, tsarki ya tabbata gare ka. In har na faɗa ai ka sani, in ban faɗa ba ma ka sani, kai ne masanin gaibu waye. Wai ana tauna tsakuwa ne dan aya ta shiga uku. Idan ba a ƙyale Annabi Isa ba, in ba a ƙyale Annabi Musa ba, in ba a ƙyale ba Annabi Nuhu, Allah zai tambaye shi ya ce ya Nuhu me kai? Zai ce nayi kaza, nayi kaza. A tambayi mutanensa sai su ce ƙarya yake bai ba. La ilaha illallah. Su ƙaryata shi. Sai ce ya Ubangiji, a tambaye al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su ne za su zama shaidata. Sai Allah ya ce ku al'umma ku ba da shaida.
To wannan shi ke nuna matsayin wannan al'umma ta Annabi Muhammadu, ita ma za ta ma ba da shaida ma akan wasu annabawa ba Annabi Muhammadu ba. Sannan a tambayi manzon Allah, shi ma ya ce lalle na shaida ya zo saboda Qur'ani ya yi bayani. So a kiyama Allah zai ce a zo da suke lai. Wannan ceton da annabi ya mutane a zo da suke lai. Allah ce wa nada'ul mawazina alqista li yawmil qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha. Allah ce wa kafa bina hasibin. Za mu zo da sikelai. Ko airport ka je za ka yi tafiya, ba kowa layi yake bi ba. Duk wanda ya je da kaya wanda suka wuce ka'ida ba sai an auna shi ba. To a kiyama za a zo a auna kayan kowa. Kowa zai zo da littafinsa dama a tattare da shi, kowa zai zo da kayansa. Allah zai ce ku yi awo. Haka za a yi ta auna mutane. Faman saqulat mawazinuhu, wanda ma'auninsa ya nauyi, to wannan ya dace, yana cikin mutanen kirki. Wanda kuma ma'auninsa ya zama ba nauyi, babu komai, to shi kuma ya shiga uku. Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne suka yi asara. Manzo Allah ce za a zo da mutum ka gan shi ƙato, kaya guda mai nauyi a duniya, a sikelin duniya, amma wallahi ana ɗora shi a sikelin Allah ran tashin kiyama, la yazinu inda Allah janaha ba'uda. Wallahi a wajen Allah malam bai kai fiffiken sauro ba, a ɗora shi empty zai nuna. Amma a duniya kaya ne guda, ka san me ya ƙare rayuwarsa bai aikin Allah ba. Wannan shine abin tausayin mutum, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi dama amma bai bauta Allah ba. Wallahi ba wanda i more wa rayuwa irin mai bin Allah jama'a. Bautar Allah shine ɗanɗanon rayuwa. Duk abin da Ubangiji ya yi maka, idan baka yi wa Allah bauta, ka yi asara. Baka san daɗin sallah ba, baka san daɗin azumin Litinin da Alhamis ba, baka san daɗin sadaka ba, baka san daɗin taimakon mutane ba, baka san daɗin zuwa haji ko umra ba, baka san daɗin ƙiyamun laili ba, baka san daɗin kaza ba. Kawai kana rayuwa, me bambancin ka da dabba? Inhum illa kal an'ami bal hum adall. Allah ya ce ga sunan kaman dabbobi, sun mafi dabbobi bata. Yanzu kai duk ni'imar da Ubangiji ya maka, amma baka iya bautawa Allah. Mutum baya sallah. Ɗazu ake bani labari cewa wani bawan Allah musulmi ne, wai duk azumin nan da aka yi gaba ɗaya ko ɗaya bai ba. Ga arziki, ga wadata, kuma in ya je ofis ai ta gaishe shi, a bi shi, a rufe masa ƙofa. Ai Allah ya sa 'yan adam suna ta ma hidima, amma kai ba za ka yi wa Allah hidima ba. A buɗe maka ƙofa, a share maka ofis, a yi maka kaza, in ka zo a tsaye da kowa ka wuce, amma kai ba ka iya yi wa Allah bauta. Da wannan fuskar za ka je ka ga Allah ta'ala? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai ceci al'umma ta hanyar sawa a yi musu hisabi, kowa ya san matsayinsa. Wani ba Allah ke cewa mimma zadani sharafan watihan wa kittu bi akhmasi ata'u surayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmada li labiyya. Yace abin da yafi ainihin ƙara mun ɗaukaka da sharafa, matsayin da na samu, kasancewa na cikin bayin Allah, kuma da Allah ya sanya mun Annabi Muhammadu shine annabina sallallahu alaihi wa alihi sallama. Manzo Allah yana faɗa kamar yadda Anas ɗan Malik ya ruwaito, yace duk wanda ya samu abubuwa guda uku a duniya to ya samu ɗanɗanon imani. Na farko, an yakuna Allah wa rasulahu, Allah da manzon Allah ya zama su yafi so sama da kowa. Kaji ɗanɗano shine mahallin shahid. Ya zama Allah da annabi shi ka fi so a duniya. Ka fi son sama da babanka, ka fi son sama da mai gidanka, ka fi son sama da matanka, ka fi son sama da dukiyarka, ka fi son sama da mulkinka, ka fi son sama da arzikinka, ka fi son sama da kowa. Wannan in ka samu wannan, ka samu dacewa. Hassan bin Sabit wata rana yake cewa da aka zagi annabi, aka ɓata shi, kafirai suka ɓata shi, yace fa inna abi wa walidati wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Yace da babana da mahaifiyata da mutunci na gaba ɗaya zan iya bayar da shi don in kare mutunci da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zancen manzon Allah gaskiya ne, bai taɓa sanin ƙarya ba a rayuwarsa kwata-kwata. Ƙarya bai santa ba a rayuwarsa, ko da wasa ko da ainihin abu bai taɓa sani ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wai irin da wasa ɗin nan ya faɗi magana ta ƙarya baya yi. Kun san jama'a fa, ko ƙarya fa ko ta wasa ce haramun ne. A ai wani ya zo yana neman kaza kaza, a dan Allah fa, a da wasa nake, to ƙarya kai kuma za a rubuta maka yi ƙarya.
Ba a yin ƙarya ko da wasa ba a yi. Sayyidina Usman cikin yabansa da aka yi ake faɗa, wata rana ya ce wallahi, Usman bin Affan ya ce wallahi na rantse muku da Allah, tun da nake a iya sani na ban taɓa yin ƙarya ba, ko a lokacin jahiliya ko a lokacin musulunci. Usman bin Affan, ka ji wani sikeli malam, magana mai nauyi, ya ce ƙarya ban taɓa yi ba, saboda su ƙarya aibu ne a tattare da su. Muku yanzu da ita ake cin abinci. Ka saka riga da ƙarya, ka gina gida da ƙarya, ka yi kaza da ƙarya, ka yi taiwa mutane ƙarya har 'ya'yanka su gane maƙaryaci ne kai. Wani yaro ya ce ka gaskiya babanmu mugun maƙaryaci ne. Yaro ne ƙarami malam, ya ubansa wannan shida saboda yanayin ƙaryar ta yi oba. Ka musu ƙarya sun gane, ka musu ƙarya ba da kyau, ba kamala ba ce. Cikakken mutum yana ƙoƙarin ya faɗi gaskiya a cikin mu'amalarsa. Zancen manzon Allah gaskiya ne, ba a taɓa saninsa da ƙarya ba. Inna sidqa, haka ya faɗa, yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna. Jama'a, gaskiya ita take shiryarwa zuwa ga bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ko bin Allah shi yake shiryarwa zuwa ga aljanna. Yace wa inna ar-rajula la yasduqu, mutum zai kasance yana yin gaskiya hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har sai an rubuta shi mai gaskiya ne a wajen Allah. In aka riga aka rubuta kai mai gaskiya ne a wajen Allah, shikenan ka samu dacewa. Yace wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Ita ƙarya tana shiryarwa zuwa ga fajirci, fajirci kuma yana shiryarwa zuwa ga ƙarya, zuwa ga wuta. Yace mutum ba zai gushe ba yana yin ƙarya, ya saba da yin ƙarya har sai an rubuta shi maƙaryaci ne a wajen Allah. Hadisin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gaskiya da tare da iyalinsa, yayi gaskiya tare da abokanan gabansa, bai musu ƙarya ba, yayi gaskiya tare da abokanansa, sahabbansa sallallahu alaihi wa sallama. Ya rayu gaskiya ita ce rigarsa, gaskiya ita ce wandonsa, gaskiya ita ce hularsa, gaskiya ita ce komai, da riƙon amana sallallahu alaihi wa sallama. Dukkan zancen manzon Allah, dukkan aikin manzon Allah, dukkan mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ginu ne akan me? Akan gaskiya. Gaskiya wa na nesa, gaskiya wa na kusa, gaskiya wa abokin gaba, gaskiya wa masoyi, ba wanda yake yi masa ƙarya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku wanda ku imani, ku ji tsoron Allah, ku zama tare da masu gaskiya. Ka zama mai gaskiya a cikin mu'amalarka, kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ce falau sadaqullaha lakana khairan lahum, da za su yi wa Allah gaskiya to da yafi alkhairi a gare su. Jama'a, Allah yake banci manzon Allah da abubuwa kamar haka. Na farko dai risalarsa, saƙonsa general saƙo ne. Yanzu da sauran annabawa wani an turo shi a ɓangaren Taki, wani an turo shi a ɓangaren Gabon, wani an turo shi ɓangaren Afirka, wani an turo shi kaza. Shi kuma manzon Allah da Allah ya turo shi sai ya turo shi gaba ɗayan al'umma duk duniya. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Allah ya saukar da Alƙur'ani gare shi, ya turo shi don ya zama mai gargaɗi ne wal alamin. In an ce alamin, talikai ga baki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu turo ka ba face gama wato dukkan duniya gaba ɗaya, kana mai musu bishara, kana mai musu gargaɗi, amma walakin aktharan nasi la ya'lamun. Allah ya ɗaukaka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce shi fa da ku ba ɗaya ba ne ba. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha. Ku daina sanya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kuke kiran kowa. So ake a nuna muku kar ku ɗauka matsayinsa da martabarsa iri ɗaya ce da ta kowa. Shi yasa a zance mafi inganci, bayanai na malamai Ahlus sunna, Allah ya yi musu rahama, Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne, saboda Qur'ani ya ce mutum ne. Wal innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Amma ana yi masa wahayi, mutum ne ba irin mutane ba, shi ana masa wahayi, kuma a masu wahayin ma shi ne aka fifita shi ya fi kowa. Da haka sai Allah ya sifanta shi da sifofi na mutane, amma kuma ya fifice su da daraja da matsayi. Idan ka ce manzon Allah ba mutum ba ne ba, to ka rage mai daraja. Dan Allah ya ce walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibat. Mun karrama bani adama.
Shi yasa malamai suka ce hatta mala'iku ai ba su kai annabawa ba da manzanni ba su kai su ba. To sai wani ya zo saboda san annabi ko ƙaunar manzan Allah, yana ta faɗa ana cewa annabi mutum ne. To in ba a ce mutum ba ne ba, to me za a ce? Aljani ne za a ce? Ko mala'ika ne za a ce? Ko kuma wace halitta ce? Dole ka ce mutum ne, amma wanda ya fi kowa daraja, ya fi kowa matsayi. Mun sani ya yi aure, mun sani ya ci abinci, yana da 'ya'ya, yana da mata, ya rasu, an binne shi a kabari, ya yi kaza, ya ci mai daɗi, ya ci marar daɗi, ya yi ciwo, ya yi rashin lafiya, ya warke. Dukkan wasu a'rad da suke samun albashariya, suke samun ɗan adam, sun samu annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya haɗa ɗa'arsa da ɗa'ar annabi saboda matsayinsa da darajarsa. Allah ya ce qul ati'u Allah wa rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah. In an zo kiran sallah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Idan ka zo tahiyya, dole musulmi in zai sallah sai ya ce abduhu wa rasuluhu. Idan ka zo kabari za a tambaye ka, dole ba za ka wuce ba, baka cin jarrabawar sai an tambaye ka ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Me addininka, waye annabinka? A kabari sai an tambaye ka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. So in baka bi shi ba a nan duniya ba, ba za ka iya ba da ansar ba. Duk wanda ya faɗa da shi, ko ya faɗa da sunnarsa, ko ya faɗa da shari'arsa, ko ya ce shari'arsa ƙauyanci ce, ko ya ce shari'arsa rashin wayewa ne, ko kuma ya ce takhalluf ne, raja'iyya ne, komawa baya ne, ai duniya ta ci gaba, ya za a zo a mai da mutane irin wannan tsari? Wai an karanta hadisin manzo Allah ne, an ce annabi ya ce ai kaza, ya ci kaza, shi kuma yana cewa duniya ta ci gaba, kar ai wannan, ai na duniya. Subhanallah. To duk wanda ya zama baya bin annabi ko ya karyata manzo Allah, wallahi idan an tambaye shi ba zai iya ba da amsa ba. Allah ya girmama shi a cikin al'ummarsa, ya ba shi matsayi. Shi yasa malam idan ya zo aka ce gabaki ɗaya sahabbai malam sai su canja yanayi. Da in kafin ya zo suna wasanninsu da shakatawarsu, amma yana zuwa sai a yi shiru. In yana magana sakatu, ka anna ala ru'usihim at-tayr, yanda ka san tsuntsaye ne a kansu idan annabi yana magana. Allah ya ladabtar da su ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiy wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Shi fa saboda matsayinsa an hana ka yi magana ma ka daga sauti, ba a yi. Idan annabi yana magana shiru ake, kuma in za a yi magana ba a yi da ƙarfi. Wannan ta sa wani sahabi, shi Allah ya jarrabe shi yana da babban sauti ne, in yana magana maganarsa da ƙarfi yake yi, kowa sai ya ji. Ana saukar da wannan aya kawai sai ya daina zuwa masallacin Annabi, ya daina zuwa. Sai annabi ya ga baya ganin sa, ce ina wani? A aika masa, me yasa baka zuwa masallaci? Kaga cikin ɗabi'unsa yana bincikan waye ya zo waye bai zo ba, saboda mutum ne mai son mutane. Ina wani? Sai ce ai ba zan iya zuwa ba saboda Allah ya saukar da aya a daina daga sauti, ni kuma Allah ya jarrabe ni da babban sauti. Manzo Allah ce ka dawo, ba da kai ake nufi ba, sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa aka ce ku so shi. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah ya jero wasu abubuwan da mutane suka fi so a duniya. Yace idan iyayenku da 'ya'yanku da 'yan uwanku da matanku ko mazajenku da danginku da dukiyar da kuka tara da kasuwancin da kuke yi ba kwa so ya lalace ko ya karye, da gidaje da kuka gina kuka amintu kuka yadda da waɗannan gidaje, su kuka fi so sama da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku zauna da jihadi saboda Allah, to ku zauna ku jira sai Allah ya zo muku da al'amarin shi. A nan abin da ake nufi, kar ku yadda ku fifita ɗaya a cikin waɗannan abubuwa guda takwas da aka faɗa akan san Allah, akan san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa sahabbai suka nuna masa wafa'i, suka nuna masa ƙauna. Malam a yaƙin Uhud, Ibn al-Qayyim yayi bayani yake cewa qutila Mus'ab ibn Umair, an kashe Mus'ab ibn Umair saboda annabi Mus'ab sallallahu alaihi wasallam. Mus'ab ibn Umair wani sahabi ne matashi, makarancin Alqur'ani, dan gata. Kafin ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da mahaifiyarsa wacce take mai hali, ta ɗauki nauyinsa, ta ɗauki dukkan bukatunsa. A duk Makka ba wanda yake sa riga irin ta Mus'ab, a duk Makka ba mai fesa turare irin na Mus'ab. Annabi yana zuwa yana kira, sai Mus'ab ya ce na yi imani, na yadda na bi.
Mahaifiyarsa ta ce, ka rabu da Muhammadu. Ya ce, mama, ba zan rabu da Muhammadu ba. Ka rabu da shi. Ya ce, ba zan rabu da shi. Ta ce, zan mutu in ba ka rabu da shi. Ya ce, wallahi ya umma, law kanat laki mi'atu nafsin, wallahi ya mama, da kina da rai 100, wannan ya fita, wannan ya fita, wannan ya fita, wannan ya fita, wallahi ba zan taɓa barin annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Ta ɗauke masa dukkan taimako da take masa. Malam, matashin da yake saka sutura, yake saka riga, sai da ya wayi gari malam, wallahi malam, rigar da zai sa ta gagare shi, faci ne a jikin rigunansa gaba ɗaya. Malam, da aka zo aka kashe shi a yaƙin Uhud, kun san ya aka yi aka kashe shi? Shine bodyguard din Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk sahabbai sun tafi suna yaƙi, shi kuma ya kasa barin inda Annabi yake, kawai kallo yake wa zai kawo manzon Allah farmaki. In an harbo kibiya ya sa ya tare. Haka wani kafiri ya sece shi, malam, ya sare shi ya kashe shi. Abun tausayi malam, Mus'ab da aka zo za a binne shi, wallahi malam, likkafanin da za a binne shi ya gagara. Shi yasa dan Allah ya tara maka duniya, ko ya baka mulki, ko ya baka sarauta, kar ka ɗauka fa kai ɗin kafi kowa ne. Ganin dama ne na Allah dan ya jarrabe ka. Za ka sai aljanna da dukiyar da Ubangiji ya baka? Za ka nemi aljanna da mulkin da Allah ya baka? Malam, aka zo za a binne shi, aka rasa likkafani, aka jawo aka rufe kansa, kafar sai ta bayyana. In an jawo an rufe kafar, kansa ya bayyana. Annabi sai ya fashe da kuka, sai hawaye ya zo masa. Ya ce, ku lulluɓe kansa, ku ɗauko ganye na tsaure, ku lulluɓe min kafarsa, ku binne shi. Yau ga Mus'ab ibn Umair da ya ga gata, ya zo ya mutu, an zo binne shi babu likkafani, amma su ne na gaba-gaba a cikin aljanna insha Allah. Bayan shi Malik ibn Sinan, baban Abu Sa'id al-Khudri, shi kuma da aka zo a yaƙin Uhud aka fasa manzon Allah kai sallallahu alaihi wasallam, aka yi harbi aka buge shi, ko da kwalkwalinsa, hular kwanansa ta fasa masa kai, jini yana ta tsiyaya. Malam, bakinsa yasa yake tsotse jini a jikin Annabi saboda ƙauna. Malam, idan fa ya tofar da yawo ya kak ya tofar, cafkewa suke saboda ƙauna. Malam, gumin safa ba irin gumina ne ko naka ba, turare ake yi. Ya je gidan Rumaisa Ummu Sulaim, matar Abu Talha al-Ansari, babbar mace ce, yana kai mata ziyara. Ya je gidanta ya huta har bacci ya kama shi, ya yi gumi, ya jiƙa shimfiɗar da ya kwanta. Yana tashi ta ce alhamdulillah. Ta sa abun matsewa, ta matse wannan gumin, ta zuba a kwalba, ta ce a duniya ban taɓa samun turare mai ƙanshi irin wannan ba. Idan an zo masa aski fa malam, gashinsa baya faɗuwa ƙasa, ɗaukewa ake yi. Talha shine mai raba gashin Annabi. Sahabbai kokawa suke akan gashinsa, kokawa, saboda tabarruki ake yi da shi. Ya tabbata atharun nabi yutabarrak biha, abubuwan Annabi ana tabarruki da su, guminsa, miyau ɗinsa, kaza ɗinsa, ana tabarruki da shi. Sai ya ce wa Talha, ɗauki, idan an gama ka rarraba musu, ka ba su ɗaya ɗaya, biyu biyu biyu, yadda ya samu. Shi gashinsa baya faɗuwa haka a banza, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ruwan alwalarsa kadu yaqtatiluna ala wudu'ihi. Idan yayi ruwan alwala ya rage malam, ko ruwan alwalarsa da yake diga, kamar sa kashe kansu saboda cinkoson amfani da wannan ruwan. Kana da wani mutum mai daraja sama da wannan? Kana da wani wadda ɗan adam aka taɓa yi maka bayanin matsayinsa da darajarsa, mutanensa suka yi masa wannan sama da wannan? Qatada ibn Nu'man, saboda tsabar kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ranar yaƙin Uhud idansa gaba ɗaya aka cire shi, aka harbe shi, idan ya faɗo gaba ɗaya yana jale-jale. Ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ɗauki idan da hannunsa ya ce buɗe, ya buɗe, ya maida idan, ya soka, ya maida shi, ya mai addu'a, ya ce idan nan ba idan da nake gani a rayuwata sama da wannan idan. Malam, an zo za a yi alwala, an rasa ruwa, sahabbai suka shiga uku, ya za a yi? Ya ce ku zo ku kawo ɗan ruwan da ake da shi. Aka kawo. Sai ce duk ku zo ku yi layi. Ya kafa yatsansa haka, kaga hakan nan, ya ce ku zo ku yi ta alwala. Kurin ruwa ya taɓalɓula. Wani hadisi ne fa sahihi, ruwa ya taɓalɓula, asalin famfo kenan malam. Ya zuba, ya zuba, ya zuba, ya zuba.
Suka yi alwala, suka sha har suka yi guzuri, ya ɗauki hannunsa ruwan ya tsaya. Sallallahu alaihi wa sallama. An je yaƙi, aka kirawo shi, ya zo zai ci abinci. Wanda daga cikin sahabbai ya gayyace shi, ya ce ga abinci nan an zo, ka zo ka ci ya Rasulullahi. Annabi yana zuwa sai ya yo gayya. Sahabin ne ya ce subhanallah, ni abincin nan na mutum ɗaya ne na yi, kuma annabi ya gayyato mutane. Shi saboda tausayinsa, shi komai ya samu fa da wasu yake ci, shi fa baya ba cinye duba ne shi, shi duk abin da ya samu yana taimakawa wani. Ka zama mai irin wannan halin, in ka samu wadata kowa ya ji wadata, na so na san ka rinka ratsa mutane, kowa ya san ka samu. Amma ka zama gola, ko gola ai yana sakewa ya dan harba ta ta shiga. Ya zo shi, ya Rasulullahi, wannan abincin fa bai zai isa ba, ya za a yi? Ya je wajen matarsa suna kuskus, ya ce kai yaka ka ce wa matar kar ta sauke abincin, ta bashi akan wutar, zan zo a bani ludayin. Aka bashi. Ya zo ya yi addu'a, ya ce a zo a yi ta ɗiba, a kawo kwano, a irga mutane mutum nawa ne. Ya ce to a rinka shigowa goma goma. Ya ce ya rasu, abincin mutum ɗaya ne fa. Ya ce na ce ma goma goma za a shigo. A tukunyar ba a sauke ba, ana gaurayawa, ana ɗiba, ana zubawa. Ya ce ita zubawa, a ta zubawa, a ta zubawa, a ta zubawa. A wata riwaya shi yake zubawa, yana zubawa, 10 su shigo su ci su ƙoshi, duk haɗamar da za su yi su ci su ƙoshi su fita, 10 su zo su ci su ƙoshi su fita, 10 su shigo su ci su ƙoshi su fita, sai da kowa ya ƙare. Annabi ya ce a duba ba saura, aka ce ba saura. Ya ce to ga abincin ku yana nan. Malam, abubuwansa na alkhairi suna da yawa ƙwarai da gaske. Abu Dujana a ranar yaƙin Uhud, Abu Dujana saboda tsabar son manzon Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa yayi haka kawai ya kare annabi. Ana harbin kibiyoyi, kafirai suna harbi, kurin Abu Dujana ya sa gadon bayansa kawai ya lulluɓe annabi. A riwaya ake cewa Ibn Qayyim yake faɗa cewa idan aka harbo kibiya pau, wallahi sai ya shanye, sai ya riƙe haka. Idan aka daɗa harbuwa sai ya riƙe. Talha da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, jini ya yi jini, zai hau abin hawa, sun kuyawa ya yi gadon bayansa annabi ya taka ya hau. Sun bayar da rayuwarsu gaba ɗaya don taimakon wannan bawan Allah. La ilaha illallah. Shi yasa ranar da ya rasu Anas ɗan Malik yake cewa Madina ta yi duhu irin duhun da bata taɓa yi ba, saboda mun rasa uba, mun rasa jagora, mun rasa mutum wanda yake kamar ba mutum ba. Wasu habbai suka ce bai mutu ba, daga cikinsu akwai Anas, akwai Umar. Da gaske Umar ya zo ya ce duk wanda ya ce manzon Allah ya rasu sai na tsare wuyansa. Ya zo masallaci, ya samu masallaci a cike, sahabbai ana jimami, ya miƙe ya ce wanda ya sake cewa Muhammadu ya rasu sai na yanke wuyansa yau. Malam Abubakar ne ya fitar da mutane daga cikin wannan ruɗin. Shi kuma yana wata unguwarsa, gidan wata matarsa, ya samu labarin ya taho, ya ga garin duk ya canja. Ya zo ya tarar da gidan annabi a cike sallallahu alaihi wasallama. Ya samu Umar, ya wuce bai masa magana ba, ya shiga ɗakin matarsa kine na Aisha, kuma yar ya ga Nana Abu Sayyidina Abubakar, ya ga annabi a lulluɓe. Kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya buɗe mayafi, yayi wa annabi sumbanta a tsakanin hancinsa da goshinsa, ya ce tibta hayyan wa maitan ya Rasulallah. Kanshi kake kana raye, kanshi kake kana mace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace Allah bai zai hada maka mutuwa guda biyu ba. Kawai ya juyo ya lulluɓe shi, ya ce ya Umar. Ya tarar da Umar yana huduba, ya Umar ijlis, zauna ya Umar, manya sun yi magana. Umar sai ya zauna, sai na Abubakar ya hau munbari, ya ce ayyuhan nas, man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Mun yi wannan muhadara ne don nuna solidarity ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu nuna muna tare da shi, muna Allah wadarai da zagin annabi da aka yi, da katun ɗin da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi a ƙasar Faransa, da shugaban ƙasar Faransa ya goyi baya Aka ci mutuncin Musulunci da Musulmai. Wannan mutumin, wallahi sai mu ɗebi kwanaki bila adadin muna bayani akan darajarsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. So kar ku manta, ya ku al'umma Musulmi, wajibi ne, alama ce ta imani, in an taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka nuna kana son Annabi. Kuma duk yanda zaka iya bada gudunmawa da taimako, ka bayar dan ladabtar da wanda ya zagi Annabi ko ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kuma wannan yaƙin, wallahi muna shaidawa duniya ba wanda ya isa ya faɗa da Annabi, wallahi ya kai labari. Kuma duk wanda ya zagi Annabi ko ya ci mutuncin Annabi, to ya shaurari masifar da za ta tunkare shi. Ba a taɓa saba zagin Annabi aka kai labari ba, ba a taɓa cin mutuncin manzon Allah aka kai labari ba. Duniya gaba ɗaya ta shaida da falalarsa da matsayinsa da darajarsa. Kuma a duniyance wannan cin mutuncin 'yancin ɗan adam ne. Shi manzon Allah, is he not a human being? Shi ba ɗan adam bane ba? Ina 'yan human rights? Where are you? Kuna ina? In an taɓa mutum ɗaya a duniya, ai kuna kwakwazo, ku ce kaza, ku ce kaza. Me yasa ba ku yi magana ba? Me yasa ba ku ba da kariya gare shi ba? Kuma wannan cin mutuncin ka'ida ne ta duniya ta freedom of religion. Mutum yana da 'yancin yin addini. Ba akwai masu bautar itace ba? Ba akwai masu bautar dutse ba? Ba akwai masu bautar wuta ba? Ba akwai masu bautar devil ba, shaidan ba? Suna da 'yanci. To don me za a zo ana taɓa mana abin da muka yarda da shi, muka amintu da shi? Me alaƙar yin mutum mutumin Annabi a zage shi? An hana Musulmi sallah, an rufe musu masallatai. Dukkan ƙungiyoyi na addini a ƙasar Faransa ana ta rufewa. Har wani ministan su ya fito kwanan ne yake magana cewa su suna murnar ma ba su taɓa ma rufe masallatai da rufe wuraren addinin Musulunci ba irin wannan shekarar ba. Kaga mutane suna sallah a titi, suna yawo da portable microphone, portable loudspeaker, sai dai in sallah ta kama su kawai su tsaya a titi su zo su yi sallah don an rufe musu masallatai. Duniya ta zuba ido tana kallo, ba za a yi magana ba. Allah wadare da wannan abu. Muna fatan Allah ya ba addinin Musulunci kariya, Allah ya ba mu kariya da kariyarsa, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma Allah ya tashe mu cikin tutarsa, kuma ya sanya mu cikin wanda zai ceta yawmul qiyamati. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.